Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 46. Au haka ma za ki ce, ana miki yaƙi kina wasa. Ba ke kika je kika yi wasa ba? Umma ta katse su saboda an fara ɗaukar zafi. Eh, haka za ki daure ki biya tunda dai an baki kuma da bakinki kika faɗi yadda aka samu akasi. Ni ma ga 15,000 a wajena, ki kawo 10 a haɗa 25. In ya so sauran ki san yadda za ki yi ki lallaɓo shi ya baki. Ta taɓa baki ta share ƙwalla. Na gaya miki ba Umma, yanzu ba zai saurare ni ba. Matarsa ta dawo sai famar zuwa wajenta yake can Jigawa. Shirye-shiryen dawowa suke yi yanzu, idan ba maganar sa ka yi masa ba, babu abin da zai saurara. Kaka ta ce, ikon Allah, wannan fitinanniyar matar ta dawo kenan. To da da aka ce ta tafi, ina ta tafi? Shi dai ya ce wai gidan ƙanwarta ta tafi, su dai suka sani. Yaya Ummu ta murguɗa baki ta ce, ta dai tafi barikinta kawai, a to mu za a yi wa basaja? Allah ya sawwaƙe dai. Umma ta faɗa tana sauya taguminta, suka yi shiru na ɗan lokaci. Kaka ce ta katse musu shirin ta ce, to gaskiya dai ki yi ƙoƙari nan da sati 2 kuɗin nan su fito. Haka suka ƙarasa hirarrakinsu suna jajanta mata dawowar Momi, sannan kuma suna gaya mata dabarun da za ta yi amfani da su wajen samun kuɗi a hannun Abba. Ita ta rasa wannan mugun abu. Aiki bai yi ba amma a ce sai ta biya kuɗin. Ta yi matuƙar nadamar yadda da wannan aikin na kaka. Don ita a yanzu ma gani take yi kamar kaka ce za ta ci wannan kuɗin. Ko dai ba a biya wannan kuɗin kayan ba, to tana tunanin kuɗin aikin nan bai kai 100,000 ba. Kaka ce kawai take son ta yi cuwa-cuwarta. Ta riga ta hango babu dabarar da za ta yi masa ta sa ya ba ta kuɗi. Shi ɗin yana da kyauta, amma sai lokacin da ya ga dama. Idan dai kika ce ya baki kuɗi komai ƙanƙantar su sai kin gaya masa abin da za ki yi da su. Idan ya gamsu ko nawa ne zai baki, amma idan bai gamsu ba to fa ba zai baki ba. Ita kuma a halin yanzu bata san mai za ta faɗa ta gamsar da shi ya bata kuɗi ba, har kusan 100,000. Don haka ta san ta kusa rabuwa da iPhone ɗinta ne kawai, sai dai kawai in ta bayar an sayar ta ce masa sacewa aka yi. Haka dai har bayan sallar magariba sannan ya zo ɗaukar su ya mayar da su gida. Ranar Juma'ar da daddare shi ma Baba Ƙarami ya iso, da yake jirgi ya biyo. Ranar Asabar da safe da Abban ya shigo ya same su a falon Momi. Bayan sun gaishe shi ya zauna a falon. Bai daɗe da zama ba Baba Ƙarami ya fito daga tsohon ɗakin Zulaiha, wanda suka gyara suka mayar nasu. Bayan ya gaisa da Abban ya ce, kad dai koro ka suka yi daga ɗakin na ganka daga nan. A'a Abba, ai gyara ɗakin muka yi sai muka koma ni da Ahmad da Salim. Ya faɗa yana shafa kai. To babu laifi. Amma Baba, kai da muke shirin korar ka mu aurar da kai kuma meye kake gyara wajen zama? Madu ya ce, ɗaga musu ƙafa ne kawai Abba, ni suka gyarawa. Suka yi dariya gaba ɗaya. A kusa da Abban ya zauna suka yi shiru na ɗan lokaci. Sai a lokacin ya samu dama ya gaya wa Abba yadda suka ƙare da Kairiya. Bayan Abban ya jajanta masa kuma ya kawo masa maganar Fatahiyya da fara'arsa ya ce, Masha Allahu, ai ba na jin Abban Fatahiyya. Wannan kam ni ne uban amarya, ai sai ka fara lallaɓa ni. Ya dariya ya sunkuyar da kai. To ƙanin kafa, ka ga da ya shirya ai sai mu haɗa mu sha biki gaba ɗaya. Eh Abba, shi ɗin ma Zahara yake so 'yar wajen Anti Baraka, don shi ma ya ce in za a bashi ita sai a haɗe ɗin. Murmushin Abba ya ƙaru. Na san dai yaran Baraka duka sun yi aure, to amma zan yi wa Abban Ummi waya na ji. Eh, ai 'yar ɗan uwanta ce da take riƙo. Allah sarki, za mu yi magana insha Allah. Idan babanku Aliko ya zo ko shi ko Atiku sai mu yi magana su je. To mun gode Abba, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Suka ƙarasa hirarrakinsu, daga baya Abban ya shirya suka wuce kasuwa da Madu da Salim. Ya gama tsara yadda zai je Dutse wajen Rabi ranar Litinin, don har ya sanar da ita. Ranar Lahadi da yamma sai aka bugo masa waya cewa kayansa da ya oda za su sauka a Lagos ranar Litinin ɗin da safe. Don haka dole ya soke tafiya Dutse ya sa aka yi masa bukin ɗin jirgi, shi da Salim za su tafi Lagos. Kayan ɗaki ne su gado, kujeru da kafet. Bai taɓa yin oda ɗin irin waɗannan kayan ba sai yanzu. Shi electronics yake kawowa na manyan kamfanoni daga Japan, China da Germany. Don haka da kansa yake so ya je ana sauke kayan a yi clearance a ɗoro a mota sannan ya dawo. Kafin wani lokaci Madu ya bugo masa waya, ya sanar da shi cewa ya yi musu bukin jirgin ƙarfe 7:30 na safe. Tashi ya yi daga falon ya fito ya koma ɗakinsa da yake wajen Rabi, sai da ya zauna a kan kujerar da yake ɗakin ya yi wani ɗan gyaran murya, sannan ya danna mata kira. Tana ɗauka bayan ya amsa sallamar ta ya ce, "Ya mutanen gidan?"
Lafiya ƙalau. Rabi. Kawo yanzu tana jin da suna yana ƙarewa da tuni sunanta ya ƙare, saboda yanda idan suna waya, duk zancen da zai yi sai ya ambaci sunan. Ta yi murmushin da har sai da ya jiyo sautin murmushin sannan ta amsa, "Na'am." Ya maraice murya. Kin ga yanzu ba zan samu zuwa Dutsen ba gobe, za mu tafi Lagos ni da Salim, sai Talata ko Laraba za mu dawo. Kin ga ba lallai na samu zuwa ba, wataƙil sai Juma'a ko Asabar. To Allah ya nuna mana. Amma dai idan na zo ƙarshen satin za mu taho ko? Ta ɗan yi murmushi, kada ma ka damu, zan dawo da kaina fa. To yaushe za ki dawo Rabi? Kullum cewa kawai kike yi za ki dawo amma babu rana. Insha Allah zan dawo. Ya ɗan yi shiru, jim kaɗan ya ce, an siya gidan ne? Sai zuwa ƙarshen satin nan. Ok, za ki zo Kanon kenan? Ban sani ba, sai yanda ta kama. Rabi, ya sake kiran sunanta a karo na babu iyaka. Na'am. To kin ga dan Allah idan kin zo kawai ki yi zaman ki gidan Yaya Shafa, kin ji? Tunda dama ai cewa kika yi da kin sayi gida za ki koma ko? Cikin ƙosawa ta ce, yanda ta yi wa insha Allah duk yanda ta kaya za ka ji. Ya fuskanci ƙosawarta kuma da yake yanzu lallaɓa ta yake yi, daga ya ji ta fara ƙosawa da hira yake rabuwa da ita ya ce, to Allah ya sa na ji alkhairi. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Ya dubi fuskar wayar yana jijjiga kai. Wai kai da matarka da ka ke ba ta umarni ta ɗauka, ka dawo kana 'yar murya. Ya sake jijjiga kai ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ya yi wasu Ahmad sai da safe sannan ya wuce ya koma makwancinsa. Ta gyara zama ta ɗauko ƙafafuwanta ta ɗora a kan ɗan tebur ɗin da yake gaban kujerar a ɗakin Baraka. Wannan nacin na Abba ya fara isar ta. Kuma da yake ita ma ta fara tunanin komawa Kanon tun lokacin da suka dawo daga Kaduna. Abban su Ummi yana nan don annual leave ya ɗauko, gidan yana da girma kuma part ɗin shi baya kusa da na Baraka sosai. Don haka tun da suka dawo ma sau ɗaya suka haɗu. Duk da haka a takure take, gani take yi kamar ta hana shi sakewa a gidansa. Ko babu komai ai shi ma zai ga wautarta tunda ya san Abban yana bin ta ta koma. Tana nan zaune Baraka ta turo ƙofa ta shigo. Bayan ta amsa sallamar ta, ta dubi wayarta ta ga lokaci ƙarfe 9:10 na dare. Ta dube ta ta ce, na zata kin kwanta. Ya yi baƙi kuma ba masu tafiya yanzu ba ne tunda ya sa an kawo musu abinci ma. Ta ƙaraso ta zauna a kan kujera kusa da Rabin. Tana zama Rabin ta ce, ina son tafiya Kano fa. Ta dube ta da mamaki ta ce, to ai ba a gama cinikin gidan ba. Babu komai, sai na zauna gidan Yaya Shafa, idan aka gama sai na koma gidan ko kuma gidan su Baba. Ta dafa cinyarta tana fara'a. Gidan su Baban dai Hajiya ta, Abban Khalifa fa ya riga ya gane kuransa. Kuma ke kin san da baya son ki ba zai yi ta famar bin ki haka ba. Ba ke ba, ni kaina fa har wani kirana yake kullum yana gaishe ni. Ta yi murmushi ta kawar da kanta sannan ta ce, wallahi ni ma na san da hakan Baraka, na san zan koma ɗin kuma na san idan na koma zan fi natsuwa. Ina dai tsoron abin da zai je ya zo ne. Ba na son wulaƙanci Baraka, musamman daga wajen wanda nake ganin na kai ya raga mani. Allah ya sa dai idan na koma ya bar ni na yi rayuwata a natse. Zai bar ki mana Bibi, shi fa har cewa idan kina so ya raba muku gida ma zai raba. Ta yi dariya ta dafa kafaɗar Baraka ta ce, ba na son ya raba mana gidan nan, zan zauna tunda a nan ɗin ma babu inda muke haɗuwa da matarsa. Kawai dai ya yi abin da ya kamata shi kenan. Ai zai yi insha Allahu. Kin ga yanzu da tunani nake yi gobe zan tafi. Ta dafa ta tare da tsuke fuska ta ce, gobe fa Litinin, gaskiya bari za ki sai ranar Juma'a. Kin ga gobe mu fito da turaren wuta da humrar nan da kika haɗa mu zuzzuba a kwalaben. Jibi in zan fita ofis tare za mu je, nan da nan za ki ga an fara ciniki. Su ma bedsheet da wannan abin turaren da muka yi oda daga Lagos, gobe da safe za a karɓo su daga tasha. Don tun ɗazu direba ɗin ya ce sun zo, kin ga duk sai mu haɗa mu zauna a yi wa komai kuɗi sannan mu ɗau talla. Wallahi har tsoro nake Baraka kada na kasa sayar da kayan nan. Kusan 400,000 fa kuka haɗa ke da Mubarak da Baba Ƙarami. Ta yi murmushi ta ce, kada ki ji komai, kaya insha Allahu ba za su yi kwantai ba. Kin ga ranar Laraba da Alhamis ko salon za ki wuni, sai Juma'a ta gyara fatar ki ita kuma ta gyara gashin ki tsaf kuma a ɗanɗasa miki ƙunshi a gama da wankan amarya. Ta harare ta ta ce, sai ka ce wata amarya. Ta kalle ta tana zara ido, amaryar ce mana. Ai yanzu ko a amaren ba kowacce ake yi wa 'yar murya yanda ake miki ba. Suka ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce, Gaskiya dai ba zan yi ƙunshi ba, amma gyaran jiki kam insha Allahu zan yi. Babu laifi, yanda kike so haka za a yi. Domin ni ma lallaɓa ki nake yi kafin Usmanu ya sa 'yan sanda su kama ni. Ta harare ta sannan ta ce, ki tashi ki tafi wajen mijinki, ya fi lada a kan wannan sa idon da kike yi min. Ai dole in sa miki ido kafin Usmanu ya ce ba na kula da ke. Nan ta miƙe ta fice tana ta yi wa Momi tsiya. Ita kanta ta san dole ta koma gidan mijinta. Kawai dai tana jan ƙafa ne saboda abubuwa da yawa da ta yi haƙuri a kansu a da. Yanzu ba za ta sake ɗauka ba. Ta kai hannu saman kujerar ta ɗauko littafin da take karantawa, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan da suka siyo da Baba ƙarami. Ta kalli littafin ta shafa bangonsa, tana son karatu kuma tabbas ta yi kewar karatu. Haka ya ganta da son karatunta, lokacin da tana amarya ma yakan siyo mata littafi, a hankali kuma sai ya daina siyowa, sai dai idan tana so ta tura wa Mubarak sunan littafi ya siyo mata, ko kuma kafin a yi wa Baraka aure ta sa ta kawo mata. Daga baya kuma da ta fara tara yara sai ya zama idan ya sa ta wani aiki, ya dawo ba ta yi. Ba ta ce masa ta manta sai ya ce, kina nan kina wannan karatun dama yaushe za ki tuna? Wannan karatun ne ai ba zai bari ki yi komai daidai ba. Haka kawai wasu su rubuta ƙarya ku yi ta karantawa kuna murmushi saboda rashin aikin yi. Idan kuwa ya kirawo ta ba ta ɗauka ba to dama faɗan kenan. Tana can tana karatun da ba amfanar ta zai yi ba. Yana ta yi mata waya ba ta ɗauka. Zuwa lokacin da ta haifi Madu kuwa ga ayyukan gida ga hidimar yara, sai ma ya zama ba ta da lokacin karatun. Sai dai lokaci zuwa lokaci akwai gidajen da take aro littattafan a wajensu ta karanta. Sai dai mafi yawancin lokacin idan ta aro tsakanin Ahmad ko Baba sai an samu wanda ya yaga. Ta yi ta famar ba da haƙuri tana biyan kuɗin littafi. Don haka gaba ɗaya ma sai ta sallama ta daina karatun. Yanzu da take zaune ita kaɗai tana karatu ba ƙaramin daɗi take ji ba. Duk da wasu abubuwan sai Baraka da Zahra suna taimaka mata. Saboda littafin na Turanci ne, ita kuwa ta manta rabon da ta yi karatun Turanci. Haka dai ta ɗan ƙara karanta shafi biyu sannan ta kwanta bacci. Kafin ma ranar Litinin ɗin wanda gidan su Rabin yake hannunsa ya kirawo Yaya Munzali. Yana gaya masa wani mutum ya zo yana so ya sayi gidan gaba ɗaya da shagunan. Ya gaya masa ba na sayarwa ba ne, amma mutumin ya ce a haɗa shi da masu wajen, shi ne ya kirawo shi ya ji. Nan da nan ya sanar da shi za su sayar amma ya sallami mutumin tukunna, sai sun yi wa gidan kuɗi sai su neme shi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka nemo masana suka yi wa gidan kuɗi, haɗe da shagunan. Ana gaya masa kuwa ya ce ya siya, ba tare da wani neman ragi ba. A take aka sayar masa, aka gama ciniki aka ba shi akawun namba. Ranar Laraba da safe ya turo musu kuɗin, ya zo ya karɓi takardun a wajen mai kula da gidan. Yana sanar da Yaya Munzalin an gama ciniki, ya sanar da Mubarak. Suka saka rana da za a raba musu kuɗin. Kafin a raba kuma Mubarak ya sa a samo wa Rabi gida a tsakanin Sheka unguwar su Yaya Shafa zuwa Zoo Road. Ta saka shi ya wakilce ta idan an zo rabon, sannan kuma idan an samu gidan kafin ta dawo Kanon to ya nemi Ahmad a yi duk abin da ya dace. Turarukan da aka haɗa tun ana fito da su suka cika gidan da ƙamshi. Turaren wuta kala biyu a matsakaitan bokitai, Halut da Sandal, sai kuma humra kala biyu fara da baƙa, kowacce kusan lita 4. Nan da nan gidan ya cika da ƙamshi. Zahra ta tashi ta kunna gawayi ta dawo ta ce, "Inna bari in ƙona ma fi shaƙa da kyau." Nan da nan kuwa falon ya cika da ƙamshi. Rabi da Baraka murmushi kawai suke yi saboda yadda ƙamshin ya yi musu daɗi. Suna ta zubawa a kwalaben. Ita kuma Zahra bayan ta ajiye gawayin sai kuma ta ɗauko robar humrar ta dubi Baraka ta ce, "Inna bari na shafa jikina da wannan, don ni yau ji nake yi ma kamar da turaren zan yi wanka don a san ɗiyar mai turare nake." Suka sa dariya, Baraka ta ce, "Ba kya jin kunyar surukarki?" Ta rufe fuskarta da tafukan hannuwanta tana faɗin, "La inna wallahi mantawa nake yi." Za ta tashi Rabi ta riƙe ta ta ce, "Yi zamanki, ai na gaya miki ni ba surukarki ba ce. Ita ce surukarki, ni innarki ce ita kuma innar Ahmadu kuma ba ma jin kunyar su." Mai aikin Baraka da take taya su aikin ta ce, "Ai kuwa ko ni na shaida." Suka ƙyalƙyale da dariya. Duk da haka tana sakin ta ta ruga da gudu ta haye sama. Kafin azahar sun gama, aka karɓo zannuwan gado su ma masu kyau sosai, manya irin na amare masu coils guda shida, sai kuma normal masu pillow case biyu, su ma dozin uku, ga kuma abin turaren wuta masu kyau na kunna turare da masu aiki da wutar nefa, da masu gawayi su ma dozin biyu. Da aka baje kayan nan a falo, suna duddubawa Rabi ta kalli kayan ta dubi Baraka ta ce, Baraka, na gode miki sosai wallahi, har ban san irin godiyar da zan miki ba. Ba za ki gane yadda kika sa ni jin daɗi ba. Ta ɓata rai. Godiyar dai ki bar ta kafin yanzu mu bata. Daɗi kam na fi ki jin shi wallahi. Tun farko da aka yi bikinki nake jiye miki takaicin rashin aikin yi da sana'a wallahi. Saboda su ne mutum, idan da ban ɗan abin hannunki babu wanda zai miki kallon raini. Ki yi sadaka, ki yi kyauta lokacin da kika ga dama. Nan da nan aka kirawo Zahra ta sa kayan a gaba tana ta ɗaukar hotunansu. Abban Ummi yana shigowa Baraka ta nuna masa kayan a falo ta ce, Abba, kayanmu fa sun iso, daga yau Biba ta zama business woman. Ya yi dariya, kai masha Allahu, Allah ya sa albarka. Ya sa hannu ya ɗan ɗaga zannuwan gadon yana faɗin, ai sai na fara saya wa matata ko, a ba mu zanin gadon guda biyu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.